والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah Maɗaukakin sarki da ya sake rayuwar mu wannan majalisi mai albarka na wannan masallaci mai albarka, Masjid Taqwa, Masjid Taqwa da ke nan ta gabaci ko ba wasa ba. Yau darasi na huɗu ne ba. In ban mance ba, darasi da ya gabata muna cikin bayani akan abin da ya shafi mas'ala ta farko, shine al'ilmu, a daidai gaba inda yake zancen wa ma'arifatu dinin Islam ko. Kenan mun ɗauko littafi tun daga cewar malam: Bismillahir rahmanir rahim, i'lam rahimakallah annahu yajibu alaina ta'allumu arba'i masail. Yace al-ula al-ilm, wa huwa ma'rifatullah wa ma'rifatu nabiyhi wa ma'rifatu dinil Islam bil adillah. Mun karanta menene basmala, menene bakin nan ta bismillah, menene ism, menene Allah, menene ar-rahman, menene ar-rahim. Kuma mun yi sharhi akan gaba ta i'lam, wanda muka ga matakai na sani da rashin sani. Rahimakallah, muka ce nan malam yana nuna tausayi da son alkhairi ga wanda yake yi ma magana, ma'ana duk wanda ya karanta littafin shi. Sai ce annahu yajibu alaina, cewa da ya zama wajibi a kanmu, wajibi kuma fardu ain, ma'ana dole ne akan kowa ya san abubuwan da zai faɗi a cikin wannan littafi. Matsalolin nan zai faɗi wajibi ne akan kowane musulmi, tunda wannan gaba ce ta ilimi wanda ake buƙatar shi domin inganta imani. Shi kuma ilimi na aƙida ya zama akan kowa, ya wajaba akan kowa ya san shi a matsayin fardu ain. Daga sai rage volume kin shi, volume kin shi ko mun ga kuma menene wannan ilimin da yake magana a kai, cewa da ilimi ne wanda ya shafi sanin Allah da sanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sanin addinin musulunci. Kuma mun yi bayani a kai cewa da sani ne wanda kuma zai jawo ka yarda da dukkan abin da Allah ya hukunta ya faɗi, haka ka yarda da dukkan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo, ka yi masa da'a da gaskata labarinsa da aiki da hukuncinsa. Sannan kuma mun yi magana akan cewa shi addinin musulunci shine addinin da Allah yake yarda da shi, kuma yana da ma'ana. In an ce al-islam, akwai ma'ana gamammiya, akwai ma'ana keɓantacciya. Ma'ana gamammiya shine dukkan addinin da Allah ya turo manzanni da shi tun farkon halitta har zuwa yau, sunan shi musulunci. Wannan a ma'ana gamammiya kenan. Amma a ma'ana keɓantacciya, addini wanda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo da shi a keɓance shine addinin musulunci. Musamman a yanzu shine addini ɗaya ɗaya wanda Allah ya yarda da shi. Inna dina inda Allah al-islam. Dan haka duk wanda ya ce zai yi wani addini wanda ba Wanda aka kaɗaita Allah a ciki. Ina aka kaɗaita Allah a Yahudanci? A Yahudanci dai na yanzu wanda ake yi a yanzu babu kaɗaita Allah a ciki. Haka Nasaranci na yanzu babu kaɗaita Allah a ciki. Dan da sun yi aiki da abin da suke iddi'ai suna aiki da shi, da dole su karɓi annabci Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma kasancewa sun ƙi annabci Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to sun kafirce ma Allah. Shi yasa Allah ya kira su kafirai. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Allah ya kawo nasosi masu yawa waɗanda suke nuna kafircin Yahudawa da Kiristoci. Da haka kakkaru da cewa ai su ma wani littafi ne suke bi, ai su ma wani annabi ne suke bi. To shi imani da wani abu da kafirce ma wani sashi, to yana warware wannan imani. Cewa da ko kai musulmi kace lallai ka yarda da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai ka dibi wani annabi na can baya kace baka yarda da shi, to ka fita daga musulunci. Yanzu kace ka yarda da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam amma baka yarda da Annabi Isa ba, to ka kafirta. Ko kace ka yarda da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam amma baka yarda da Annabi Ibrahim ko Annabi Musa ko annabi duk annabawan da Allah ya sai ka ware ɗaya kace kai baka yarda da shi, to ka kafirta. Shi yasa Allah ya ta kawo wa kazzabat qaumu Lutin al-mursalin, kazzabat qaumu Nuhin al-mursalin. Duka saboda sun kafirce ma annabi ɗaya ne, shine wanda aka turo musu. Mutane Annabi Nuhu da Allah ya ce sun kafirce ma manzanni gaba ɗaya. Ai a lokacin su babu sauran annabawan ko annabi guda ne aka aiko musu, shine Annabi Nuhu. Sauran ba su ma zo ba. Amma Allah ya ce sun kafirce ma dukkan annabawa saboda sun ware guda sun ce ba su yarda da shi. Shi Annabi Nuhu ba su yarda da shi. Dan haka addini wanda Allah ya yarda da shi shine addinin musulunci. Anan ne muka kwana, za mu dora daga kai inda malam yake cewa bil adilla. Yace ma'rifatu, ya ce ma'rifatullahi wa ma'rifatu dinil islam ko wa ma'rifatu nabiyhi wa ma'rifatu dinil islam, sai ya ce bil adilla. To shine za mu dora akai, ya ce bil adilla. Malam ya ce mai sharhi qawluhu bil adilla, ai shi adilla jam'a ne ma'ana, amma a cikin littafin na jami'i ya sa, amma jam'a ne. Ina kuma kuna wani kuskure ha bil adilla ya ce jam'a ni ya rubuta ha eh mai sharhi ne ya ce jam'a ne gare ko jami'a ne? Jam'a cikin wani littafi akwai kuskure nawa sai rubuta jami'a adilla, shine jam'u adilla, eh jam'u ne na dalil, ma'ana dalil in ɗaya ne, in da yawa ne sai a ce adilla. Ina wannan jam'u taksir ne. Wa huwa ma yurshidu ila al-matlub. Yace wal adillatu ala ma'rifati dhalika min sam'iyya wa aqliyya. Kenan da ya ce bil adilla yana nihin wannan sanin baya tabbata sai da dalili. Mun gane ko? Wanda yake nuna maka cewa sani in ba a gina shi ba kan dalili, to in dai duk sani ne na addini, to in babu dalili to baya zama sani. Yasa suke cewa taƙalidanci baya yi a cikin babin aƙida, babu taƙalidanci. Yasa ya ce wajibi ne mu san wannan abubuwan saboda sanin su kuma da dalilansu, saboda in baka san su ba ko in baka san dalilansu ba, to kana cikin haɗari. Don haka sanin dalilan yake da muhimmanci, don duk sanin da ba a gina shi akan dalili ba, to sani ne wanda bai tsayuwa da kansa. Sai ce al'adilla shine jam'u dalil, jam'i ne na kalmar dalil. Shi kuma dalil ma'ana fa'il ne bi ma'ana Ad-dalil ne dalili shine wanda abin da ke nuni akan abin da ake nufi ko abin da ake nema. Kana neman ka gane ina ne kake. Mun gane ko? Kamar ka shigo garin Yamai, baka san ka shigo Yamai ba ko baka shigo Yamai ba, sai ka ga wani abu wanda ya nuna ma Yamai ne, ka samu dalilin cewa a Yamai shine ake nufi. Kenan ma yurshidu ila al-matlub, duk abin da zai tabbatar maka da cewa ka cimma abin da kake nema, shi ake kira dalili. Yace wal adillatu ala ma'rifati dhalika sam'iyya wa aqliyya, kuma dalilan da suke nuni akan sanin haka, cewa akan sanin da ake ni sanin Allah da sanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sanin addinin musulunci, dalilai ne nau'i biyu. Akwai dalilai sam'iyya, akwai dalilai aqliyya. Sai ce fa sam'iyya ma thabata bil wahyi wa huwa al-kitab was sunnah. Abin da ake ce ma sam'iyya ko da al'adilla sam'iyya ko dalil sam'i shine dalilin da ya samu asali daga Qur'ani ko hadisi. Aya ta ce kaza, sai ta kafa dalili da ita, to ta zama dalili ne sam'i. Ko hadisi ya zo ya nuna wani abu, sai aka kafa dalili da wannan hadisi, to wannan dalili ya zama mai sam'i, shine ake kira adilla sam'iyya. Wa aqliyya, akwai kuma dalilai na hankali. Duk wanda ke da tunani in ya lura zai gane wani abu, ko zai fahimci wani abu daga wani abu, wani abu zai zama dalilin fahimtar wani abu. To su ne dalilai na hankali. Sai ke cewa wal aqliyya ma thabata bin nazari wat ta'ammul, bin nazari wat ta'ammul. Dalili aqli shine dalilin da ke tabbata ta hanyar tunani da lura. وقد أكثر الله عز وجل من ذكر هذا النوع في كتابه، فكم من آية قال الله فيها ومن آياته كذا وكذا. Yace wa qad akthara Allah azza wa jalla min dhikri hadha an-naw', kuma Allah ya yawaita ambatan irin wannan dalili a cikin littafinsa. Yace ayoyi ne da yawa, zaka ji aya Allah yana cewa daga cikin ayoyin shi kaza, daga cikin ayoyin Allah kaza, wanda ke wa min ayatihi khalqus samawati wal ardi wa ikhtilafu alsinatikum kaza yayi kaza. Wannan zai ja ka hankalci matsayin Allah. To wannan dalili ne na hankali. In ka tsaya ka diba yadda Allah ya tsara halittar sama da ƙasa, kuma suke tahiya babu tangarɗa, kullum rana ta huto ta faɗa, an ce wannan telefon kaza kaza ne, da ka gan shi kana za ka hankalci cewa an yi wani aiki na musamman domin a samar da wannan sani. To da haka duk wanda ya lura da ayoyin Allah cikin halittunsa zai lura da cewa zai san wato kudura ta Allah subhanahu wa ta'ala da sauran sifofinsa. Sai yake cewa, ya ce wa hakaza yakunu siyaqul adillati al-aqliyya ad-dallati ala Allah ta'ala. Kuma haka ne suke kasancewa dalilan da suke nuna ko dalilai na hankali waɗanda suke nunawa, waɗanda suke nuni akan Allah subhanahu wa ta'ala, akan matsayin Allah subhanahu wa ta'ala. Yace amma ma'rifatun nabi sallallahu alaihi wasallam bil adillati sam'iyya kamithlu qawlihi ta'ala. Shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai dalilai da suke nuna annabtarsa. Dalilan kuma akwai sam'iyya, ma'ana na Qur'ani da hadisi, kuma akwai aqliyya, akwai dalilai da hankali wanda suka tabbatar da annabi lalle annabi. Mun gane ko? Sai ce fa mathluhu as-sam'iyya fa mathlu qawlihi ta'ala. Daga cikin dalilai sam'iyya, ma'ana da dalilai wanda Qur'ani ne ko hadisi waɗanda suke nuna annabtar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akwai faɗar Allah da yake cewa Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu, ya ce al-aya. Akwai Allah a cikin suratu, wace sura ce? Suratul Fath. Yace Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari, har zuwa ƙarshen aya. To wannan nassi ne karara wanda Allah yake cewa shi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzo ne na Allah. Da inda yake cewa.
Ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul. Yace kuma shi Muhammadu bai kasance sai manzo wanda kafin sa manzanni sun riga sun shuɗe. Kaga wannan ayar ma aya ce wadda ta zo da ta tabbatar da cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzo ne na Allah. Kaga wannan dalili ne mai sami'i. Da sauran ayoyi kamar wace aya? Ma kana Muhammadu aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin. Wannan ayar ma ta tabbatar da cewa Allah yake cewa Annabi Muhammadu ba uba ne daga cikin mazajen ku ba, sai dai shi manzo ne daga Allah kuma shi ne cikamakon annabawa. Da sauran ayoyi. Waɗannan ayoyi yawanci za ka gani inda Allah ya kama sunan Annabi Muhammadu ƙarara, ya ce wa ma Muhammadu illa rasulu, ma kana Muhammadu aba ahadin min rijalikum, ko ya ce Muhammadu Rasulullah, ko ya ce wa nuzila ala Muhammadin. Su ne wurare kirgaggu ba su wuce huɗu ko biyar ba inda Allah ya ce ma Annabi Muhammadu Muhammadu. Amma duk sauran wuri biyar ne Allah ya kama sunan nan ko? Na farko shine wa ma Muhammadu illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul. Wuri na biyu shine mi? Ma kana Muhammadu aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah. Wuri na uku shine Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Wuri na huɗu shine mi? Wa nuzila ala wallazina amanu wa amilus salihati wa amanu bima nuzila ala Muhammadin wa huwa al-haqqu min rabbihim. Kaga Muhammad na huɗu kenan. Na biyar shine Ahmad. Wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Duka wannan kuma labari ne suke badawa akan annabci na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ba kira ba ne Allah yake, ba kira annabi ba ne yake. Amma duk inda Allah ya kira manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to ba cewa ya Muhammad, sai dai ce ya ayyuhan nabi, ya ayyuhar rasul, ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal muddathir. Kaga babu suna ƙarar cewa ya Muhammad. Wannan kuma yana nuna yadda Allah yake girmama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yake ba shi daraja, kuma yake ladabtar da mu in za mu kira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kar mu ce ya Muhammad. Da kaji mutum ya ce ya Muhammad, ya nuna shi ba kauye ne. Saboda shi Allah ya sabke wasu ayoyi a cikin wata sura, a cikin Hujurat ko? Ya ce mi? Innal ladina yunadunaka min wara'il hujurat aktharuhum la ya'qilun. Daga cikin abin da yasa aka siffanta su da ba su da hankali, in suka zo da ya Muhammad, ya Muhammad, to sai Allah ya ladabtar da su, la taj'alu du'a annabi ko du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ba'dikum ba'd. Kar ku sanya kira annabi kamar yadda kuke kiran sashen ku zuwa ga sashi. Kira annabi yana buƙatar ladabi. Kaga hatta kira annabi yana buƙatar ladabi. Baka kira annabi kamar yadda kake kiran kowa. Za ka yi kira na girmamawa da karramawa. To shi ne ke cewa daga dalilai kenan sam'iyya, dalilai waɗanda suke nuna annabcin Muhammad Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, akwai waɗannan ayoyi kuma akwai hadisi. Ana nabiyyu la kadhib wa ana ibnu Abdul Muttalib. Annabi ke cewa lalle babu ƙarya, shi annabi ne daga. Kuma ayoyi da yawa sun zo suna cewa annabi Allah yake ce annabi ka ce musu ni manzo ne daga Allah. Qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'a. Wannan duka ayoyi ne kenan, dalilai ne sam'iyya, ma'ana waɗanda suke da tushe a Qur'ani ko a hadisi da ke nuna annabci Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan akwai dalilai na hankali, mai hankali ma ya san da annabcin Muhammad, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yace bil adillati al-aqliyya bin nazari wat ta'ammul. Yace fi ma ata bihi min al-ayati al-bayyinat allati a'zamuha kitabullahi azza wa jalla. Yace akwai abubuwa na hankali da ke nuna annabta ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Akwai malamai da suka rubuta littattafai manya waɗanda suke nuni akan annabcin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar Dalailun Nubuwa, dalilan da suke nuna annabci na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, cewa da in ba dan annabi ba ne da kaza, da bai iya yin kaza ko kaza ko kaza ko kaza. Cewa daga cikin abubuwa kenan da suke nuna abubuwa na hankali da suke nuna annabcin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce daga cikin su Qur'ani, littafin da aka saukar masa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi ya fi zama mafi girma daga cikin dalilan da suke nuna annabtarsa. Al-mustamil, wanda Qur'anin nan ya ƙunshi al-akhbar, wannan kina al-mustamil al-akhbar, wanda ya ƙunshi labarai as-sadiqa an-nafi'a, labarai mi as-sadiqa na gaskiya, wan nafi'a masu amfani. Duk labarin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo ko aka saukar mai da shi a cikin Qur'ani, zaka iske labari ne na gaskiya, babu ƙarya a ciki, kuma labari ne na mai amfani. Babu labari wanda aka yi shi kawai don ka ji tarihi ko ka tashi ka je ka. Labari ne wanda za ka ɗauki izina, za ka fahimci wani darasi. To kuma cikin labaran da an da a cikin Qur'ani, mafi yawancinsu an yi su a lokacin da Annabi ba a gaban shi aka yi ba. To sai gashi ya zo da su tun farko, tun yadda aka halicci Annabi Adam, tun nan da aka halicci Annabi Adam sai da aka ba da labarin. To waye sanar da shi? Inda aka ce wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa, aka ba sa tarihi abin da ya faru, har aka ce ma Iblis ya sujada ya kiya. Duka waye ba Annabi wannan labarin? Yana nan Qur'ani ne aka ba da labarin annabawan da suka wuce da duk abin da ya faru. Irin tarihin da baka iya sai ka bincike littattafan duniya da duka baka samu, kuma za ka je ka yi bincike ka iske haka abin ya faru. Sannan kuma ya ƙunshi labarin abin da zai zo nan gaba. Annabin tun yana raye, bayan rayuwar shi, bayan mutuwar shi, abin da zai faru a Qur'ani ya fitar. Shi yasa a waɗansu ayoyin Allah yake nuna ma cewa Annabi ba ka nan lokacin da abin ya faru. Wa ma kunta ladaihim idh yulquna aqlamahum ayyuhum yakfulu Maryam. Lokacin da Allah ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam tarihin Maryam mahaifiyar Annabi Isa, da yanda mahaifiyarta ta ɗauki juna biyu ta yi addu'a, kuma da ta aihu ta aza tana fatan ta samu namiji, sai ta zama mace, sai ta aihi mace, ta ce wa laysa zakaru kal unsa. Kun gane ko? Allah ya ba da duka wannan labarin. Sai ce wa ma kuma wajen renonta sai kowa, tunda mahaifinta ya riga ya rasu, ana so a ga wa zai rene cikin magadan ɗaliban mahaifinta. Sai aka yi ƙuri'a, kowa yana so ya ce shi rene. Wajen raba musu gardama aka ce su yi ƙuri'a, sai Annabi Zakariya ya ci wannan ƙuri'a ko wa kaffalaha Zakariya. Sai Allah ya ce wa ma kunta ladaihim idh yulquna aqlamahum ayyuhum yakfulu Maryam. Ai kai Annabi baka nan lokacin da suke jero alƙaluman su domin a tantancewa zai ɗauki yaunin renon Maryam. Labari ne muka baka, kamar yadda ke cewa tilka min anba'il ghaibi nuhiha ilayk. Wayannan ai labarai ne na ghaibi muke yin wahayin su zuwa gare ka. Labarai ne wanda baka sani kuma ba ma wanda ya san su, sai muke maka wahayin su, muke sanar da kai su. Wannan duka dalili ne akan cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ga wanda ke lura da Alqur'ani ya san da lalle Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzo ne daga Allah. Dan wayannan labarai baka iya samun su in ba Allah ya baka su ba. Ga labarai ne na gaskiya da kuma amfani, don babu labarin da aka yi ba da, babu wata kissa da aka ba da labarin ta face sai za ka ɗauki izina a ciki. Yanzu aka baka labarin halittar Annabi Adam, wace fa'ida za ka yi ɗauka? Aka halicce shi, aka sa mala'iku su mai sujada, duka suka yi. Iblis da ke tare da su shi aljani sai ya kiya.
Ya ce shi kuma ya ɗau alƙawari sai ya batar da ɗan Adam. Aka ce ma annabi Adam ya shiga aljanna, shaiɗan ya mai waswasi, ya batar da shi, ya yi dalilin a sauko shi ƙasa. Kawai labari ne wanda za ka ji kawai ka yi dariya ko kai babu wani abu da ka gane a ciki za ka yi aiki da shi a ciki. Ai labari ne wanda zai baka, na farko zai baka matsayin shaiɗan a gare ka. Wanda Allah ya ce, menene? Ya bani Adama, eh? Inda yake hana mun shaiɗan. Allah yake cewa innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawna. Menene ma aya? La yaftinannakum ash-shaytanu kama akhraja abawaykum min al-janna. Kaga in ka fahimci kissa zaka fahimci lalle shaiɗan yana da kiyayya gare mu. To in yana da kiyayya gare mu, za mu tsaya mu yi mishi biyayya ne ko kuma ma za mu kama jiki mu saba mishi? Eh? Da sauran abubuwa da zaka lura, in ka kalli tarihin Annabi Musa da Fir'auna, me zaka ɗauka? Eh? An yi faɗa tsakanin mi da mi, kuma waye rinjaye? Tsakanin ƙarya da gaskiya, kullum wa yake rinjaye? Gaskiya ita take rinjaye. Sannan kai in mulki kake takama da shi, ga inda ya kai Fir'auna. In kana so ka yi koyi da shi sai ka je ka yi. Ko ba haka ba? Da sauran dukkan kisoshi da Allah ya ba da, Allah ne yake cewa, inna fi dhalika la'ibra. A cikin su akwai abin lura, amma ga wanda ke da hankali, wanda yake da hankali da ya karanta kissa a cikin Qur'ani, to zai tasirantu da waɗansu darussa waɗanda za su gyara halayensa. Yace wal ahkam al-musliha, da kuma hukum. Qur'ani ya kumshi abubuwa guda biyu: labarai na gaskiya masu amfani da al-ahkam al-musliha al-adila, da hukumce-hukumce masu kawo gyara kuma na adalci. Shi yasa Allah yake cewa a cikin wata aya, wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla. Kalmomin Ubangijinka sun cika da adalci da gaskiya. Shi yasa malamai suka ce in labari ne gaskiya ne, in kuma hukunci ne adalci. Ko ba haka ba? Duk Qur'ani ka bi shi, in labari ne gaskiya ne, in kuma hukunci ne Allah ya hukunta wani abu, to adalci. Yace wa ma jara ala yadihi min khawariq al-adat, da abubuwan da suka gudana a hannun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda suka zama khawariq al-adat, kamar abubuwan gagara koyo waɗanda al'ada ba su yiwa. Mun gane ko? Wa ma akbara min umuril ghaib, kamar mi kenan? Kamar abubuwa na al'ada wanda a al'ada bai yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma yi su. Kamar a mun wuce zancen Alƙur'ani, kamar abubuwan da suka yi na mu'jiza wanda in ba annabta ba bai iya yin su. Kamar lokacin da aka zo za a yi arwala babu ruwa. Kun gane ko? Sai ruwa ɗan kaɗan, sai Annabi ya sa hannunsa, kowa ya arwala har ya ƙare, ruwan bai ƙare ba, yana ta bulbulowa ta hannunsa. Da sauran waɗansu abubuwa da suke faru, in muka karanta sira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk za ku ga abubuwa wanda in ba wanda ke annabi bai iya zuwa da su. Wanda sun faru kamar kututturen dabino da aka ji yana kuka. Annabi ya saba in zai huɗuba sai yana hawan shi. Daga baya da aka mishi mimbari sai maida shi ne kotu. Sai kawai aka ji kututture yana kuka. Kawai yana kuka, ya shiga damuwa. Sai da Annabi ya shawa shi, ya kwantar mai da hankali, sannan ya ƙyale. Kun gane ko? Wannan duka abubuwa ne wanda khawariqul adat ne. Yace wa ma akhbara bihi min umuril ghaib, da kuma abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ba ma a cikin Qur'ani ba, a cikin hadisai ya ba da labarin abubuwan da za su faru na al'amarin gaibi, kamar yanzu zuwan Dajjal. Kaga babu zancen Dajjal a cikin Qur'ani, amma yana cikin hadisi. Allati la tasduru illa an wahyin wallati saddaqaha ma wara'a da kuma abubuwan da sun riga sun faru.
Sun gaskata abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya. Akwai abubuwan da Annabi ya ce za su faru bai kafin ya mutu ba su faru ba, amma bayan ya mutu kuma sun faru yadda ya ba da labari, wanda waɗansu har yanzu suna ta faruwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa al'umma za ta rabu, za a samu ta bidiyoyi, mutane al'umma za ta karkasu kashi 70 da nawa da uku. Gashi kuma abin ya faru. Ya ce a ƙarshen duniya za ku ga kaza, za ku ga kaza, za a samu yawan masallatai, ko kuma ka ga masallatai da yawan ado. A yanzu ya mai kaka ne masallaci na kasa, ko masallacin da titi ma bai raba su, bai kai titi ba tsakanin, bai kai ba dimet, kai bai ba kai kilometer. Da alamomi ne na da ya ce akwai wasu ‘yan wuta har yanzu bai gansu ba, sai siffanta mata yadda suke tahiya tsirara, kasiyatu ariya, a lokacin babu su, amma yanzu suna nan kuma babu su. Ma'ilatu mumilat fala arfuhunna wa inna mal'unat aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Akwai labari da yawa wanda Annabi ya riga ya ba da labarin sa, wani da yawa ya riga ya faru, wani kuma sai a nan gaba zai faru. Wannan duka suna cikin dalilai na hankali waɗanda suke nuna gaskiyar annabtaka ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda daga cikinsu akwai abubuwa da yawa wanda suka sa kafirai, tantagaryar kafirai, wanda su ba ma da'awa an ka musu ba, kawai karance-karancen su yasa suka fahimci cewa addinin da Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi addini na gaskiya. Daga cikin mu'jizar musulunci, shi ne kaɗai addinin da kullum aka waye gari sai ya ƙaru, baya ja baya. Sannan addini ne wanda kulis kana yaƙin shi, kulis yana haɓaka. Alhali tun lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo shi kaɗai ya ce shi annabi ne, manzo daga Allah, aka yi yunkurin a kashe shi. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkuru Allah. Ya ta kare, waye nasara? Kaga Annabi a gadon shi ya mutu, amma babu tarkon da ba a yi ba a hallaka shi, a kashe shi, a yi duka an yi, an buga an bari. Tun shi yana shi kadai suka zama su biyu, suka zama su uku. Har yanzu addini ya mamaye ko'ina, babu ƙasa, kusan babu ƙasa yanzu da babu musulmi. Wannan duka mai hankali zai gane ki Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ne da gaskiya. Zan ba ku labarin wata da aka ce ta musulunta. Kun san wata sura ta ja hankalinta ta musulunta? Sura ce wanda ba ku ma iya tunanin ita ce ta sa. Tabbat ya da abi lahabin wata ta karanta. Eh, tabbat ya da, ai kun san ma'anar ta da kyau ko? Surat Al-Masad, tabbat yada abi lahabin wa tab, ma aghna anhu maluhu ma kasab, sayasla naran ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. Abu Lahab da ran shi, shi da matar shi aka saukar da wannan sura, aka ce ya halaka ya taɓe shi da matar shi. Kuma taɓewar ta gaskata, ya mutu a kafiri a wulaƙance. Bai isa ya ƙaryata wannan surar ba, ya ce tun ba ka ce ban imani ba, to na yi imani in ƙaryata surar, ya kasa yi. Kun gane ko? Sai take cewa yo ita abin da ya ja ta kenan a cikin wannan, ya za a yi mutum yana da rai a saukar da sura a ce ya halaka ya taɓe, kuma ya kasa haɗa komi na ƙaryata wannan sura. Dole ya bari surar ta gaskata a kan shi, ya mutu a halake a taɓe. Haka shi da matarsa, babu wanda ya musulunta. Da sun musulunta ai da sun ƙaryata sura ko? Sai ce to kai ka ce tabbat ya da ya taɓe ya halaka, kuma gashi ya zama musulmi. To sai da ta ce tun da haka bata faru ba, to ta tabbata da cewa wannan maganar da ya faɗe ta magana ce wanda sai dai wanda mahalicci wanda ya san makomar kowa shine ya gaya mishi ga abin da ya ce. Da haka ta gane Annabi Muhammad manzo ne daga Allah, da haka ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Kai sau nawa ka karanta tabbat ya da Abi Lahab?
Ka fahimci haka? Eh, afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghayri allahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Shi yasa Allah ke cewa wai ba ku hankaltar alqur'ani ne, ba ku lura da ayoyin alqur'ani? Da wani littafi ne wanda ya zo daga wani Allah, da an iske tufka da warwara da yawa a ciki, da sai a iske wata aya ta zo ta karyata wata, inda aikin wani mutum ne, kamar yadda kafirai suke cewa ai Qur'ani ma wani ne kirkira shi. To Qur'anin da ya tashi ya ce fa'atu bi suratin min mithli, zo da sura ta irin na Qur'ani, sun kawo, tare da cewa sun ce annabi shi ya kirkiro shi, ai wani ne ya koya mishi, ai hauka ne, ai sihiri. Aka ce to ku masu hankalin ku je ku kawo irin sura ɗaya. Qur'ani sura 14, ku kawo ɗaya, kuma ɗayar ma ba wai sai kamar Bakara ba mai aya 280 da wani abu. A'a, ku je ku kawo mai aya uku ma, kamar me inna a'tainaka al-kautsar, inna a'tainaka al-kautsar, fasalli rabbika wanhar, inna shani'aka huwal abtar. Sun kawo. Wanda suka kawo ma suna kawo aka tuntsire da dariya, suka gane to ba su kawo komi ba. Aya ko da suka su Musailama kazzab ya ce ai shi ma annabi ne, shi ma annabi ne. Daga baya ce ai shi da annabi aka turo su su raba annabta, sai annabi ya yi babakere ya ɗauki annabta shi kaɗai. Yanzu da aka yi ƙalubale aka ce fa'atu bi suratin min mithli, sai je kirkiro wata sura. Huwa alfil malfil ma rakib alfil wa huwa min qawi. Yana karanta yara suka watsi da dariya. Ce wanga abu na kayan dariya kawai shine sura. Sura Qur'ani akwai wanda za a karanta ka ji dariya ta kama. Ai akwai diya wanda zuwa suka iske ana sallah kawai. Kamar wani sahabi wanda shi abin da ya sa ya musulunta kawai ya iske ana karanta wato ana am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun am khalaqu samawati wal ard bal la yuqinun. Yace da yaji wannan ayoyin sai da zuciyar shi kamar ta hira. Yace ya tabbata da wannan ba maganar mutum bace. Yace ko ba makawa sai ya musulunta. Haka wani ya zo bakunci shi ma da zai zo Makka, tunda a lokacin nan Qurayshawa abin da suke yi, duk wani bako in zai zo sai su tare shi, su bashi, su mishi gargaɗi, su ce ai akwai wani sabon mahaukaci, kakka yarda ka saurare shi, dan in ka saurare shi zai sihirce ka. Sai ce ai to ai ni kuma maganin sihiri ne. Sai ce kamin shi mai magani. Ya ce ai shi kuma babu wanda ya isa. Ya ce shi yana da hankali kuma yana maganin sihiri. Sai ce don haka shi babu wani wanda zai wautar da shi, ya ce wai kan masu gamu su haɗu. Kawai sai je ya iske Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya karanta mai abin da yake cewa a sauka mai. Ya karanta mai suratu, ina ga Fussilat. Hamim tanzilun min ar-rahmanir rahim kitabun fussilat ayatu qur'anan arabiyyan liqaumin ya'lamun. Har zuwa waɗansu ayoyi. Fa ina a'radu fa sai ce eh lalle wannan. Ya ce ya san mawaƙa, ya ce wannan ba waƙa ba ce. Ya ce ya san ‘yan dabo, wannan ba dabo ba. A ƙarshe ne ya sallama ce wanga ya yarda saukakke ne daga Allah. Dalilin da ya imani kenan shi ma. Don haka duk wanda ke lafiyayyen hankali zai ga addinin musulunci addini ne na gaskiya. Allah sa mu dace. Malam ya ce ina ne mu? Na sai ke cewa mun kare da matsala ta farko kenan, shine athaniya al'amalu bihi. Matsala ta biyu shine al'amalu bihi, aiki da shi. Sai malam ya ce qawluhu al'amalu bihi, ay al'amalu bima Taqtadihi hadhihi al-ma'rifa min al-iman billahi wal qiyam bi ta'atihi imtithal awamirihi wa ijtinab nawahihi. Kenan mas'ala ta biyu, bayan ka yi ilimi, ka san Allah, ka san Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka san addinin musulunci, to abin da yake wajibi akan ka na biyu shine aiki da shi. Shi wannan ilimi da kai aiki da shi. Dan makasudin neman ilimi shine ai aiki da shi. Mun gane ko? Makasudin ilimi shine ai aiki da shi. Kamar wani da yake cewa la yazalu al-alimu jahilan hatta ya'mala bima alima, fa idza amila bima alima sara alima. Yace mai ilimi ba kasancewa mai ilimi sai ya yi aiki da abin da ya yi iliminsa. Mana mai ilimi baya zama, bai gaskatuwar cewa yana da ilimi sai ya yi aiki da ilimi. Duk wanda yake da ilimin da baya aiki da shi, to jahili ne. Shine ma da yake cewa kenan ya yi aiki da abin da ilimin nan yake nuni a kai. Min al-imani billah, na yin imani da Allah, wal qiyam bi ta'atihi, da tsayuwa akan da'a, yi ma Allah da'a, bi imtithali awamirihi, da aikata umarninsa, wa ijtinabi nawahi, da kuma nisantar abin da ya hana, min al-ibadat al-khassa, daga cikin ibadoji keɓantattu, wal ibadat al-muta'addiya. Akwai al-ibadat da yake cewa al-khassa wal ibadat al-muta'addiya. Sai ka ce fa ibadat al-khassa mithlu as-salah. Abin da ake kira al-ibadat al-khassa, ibadar da amfaninta ya taƙaitu gare ka. Yanzu kai sallah, in an tashi ba da lada, wa zai amfana? Banda kai da kai sallah, wa ya amfana da sallah? Ta zama khassa kenan, ta keɓance kai kaɗai. Haka wasawm da yin azumi, wal Hajj, da yin haji. Yace wal ibadat al muta'addiya, da kuma akwai ibada al muta'addiya, wasu ibadu waɗanda yin su yana amfanar da wani. Kal amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Yanzu in ka karantar da mutane za su amfana da karatu. In kai umarni da kyakkyawa, kai hani da mummuna, sai mutane suka karɓa suka yi amfani, suka aikata, su sun amfana ko su amfana ba? Kenan kai kuma da kai ibada ce kai ko ba ibada ba? Ka yi ibada za ta amfane ka, amma su ma za ta amfane su. Shine al-muta'addiya. Kun gane ko? Wal jihad fi sabilillah wa ma ashbaha dhalik, da yin jihadi. Kaga in kai jihadi, fama lakum la tuqatiluna fi sabilillah wal mustad'afina min ar-rijali wan nisa'i wal wildani alladhina yaquluna rabbana akhrijna min hadhihi al-qarya adh-dhalimi ahliha. Kaga jihadi yana kawar da zalunci. In an kawar da zalunci ko sai amfana, ba sai wanda ya jihadi shi kaɗai ba. Ƙarshen da shi wanda ya jihadi ma a kashe shi, amma amfanin zai yi ne zai samu na baya. Yace wal amalu fil haqiqati huwa thamaratul ilm. Yace a haƙiƙanin gaskiya ilimi ko al'amalu ke aiki shine ribar ilimi. Duk ilimin da babu aiki bai da riba. Yace faman amila bila ilmin faqad shabaha an-nasara. Duk wanda kaga ya shiga aiki bai da ilimi, to yayi kama da nasara, kirista. Su ne akwai ibada amma ba san komai ba. Shi yasa ake ce musu ad-dallin, ad-dallun. Kullum in ka karanta suratul Fatiha, in ka zo ghairul maghdubi alaihim, al-maghdubi alaihim shi mu Yahudawa, ad-dallin su ne nasara da wanda ya kama da su. Su a me suka shahara nasara? Shine ibada babu ilimi. Tan tagaryar zahirci. Shi yasa zaka ga abu bai da kai bai da gindi kuma wai sun yarda da shi. Sai ce ma Allah uku ne kuma ɗaya ne. Tushe abu uku hallo ya zama ɗaya. Ko yaro ɗan sai ka tsira ka ce mishi tura egal un zai ce maka. Ha? Sai dai su ta kame kame, su ta shirme, su ta cakuɗa abubuwa. Za ga sai ibada su ba komai ba ne kawai sai raye-raye, mata da maza ana ta rawa. An je wai Musu aka ce yana da kuma su ta ba su neman dalili, shi Allah ne ya saukar da shi, shi Annabi Isa ne ya faɗa, ba ruwan su. Kawai daga da abin da malaman su suka gaya musu kawai su ɗauka su. Da haka suke da tsananin jahilci. Shi yasa yanzu da wuya ka samu Kiristan da ya haddace Bibil a kai, ko akwai? Kullum suna riƙe da ita. Su ba su gane abin da ciki ba, kuma ba su haddace abin da ciki. Sai contradiction da an zo an yi taharifin Bibil kuma sun mugu kuma kawai suna ta aikata abu cikin jahilci, cikin duhu. Don haka duk wanda ko da kai musulmi ne sai kake aiki ba tare da ilimi ba, ko ta hujjar kaga mutane suna yi, ko haka aka gada a garin, to kai kama da nasara. Shine kawai abin da ya gani ko abin da aka faɗa mishi zai ɗauka ba tare da an gamsar da shi da hujja ba. To wannan kamanceceniya ne da nasara. Ya ce wa man alima wa lam ya'mal faqad shabaha al-yahud. Wanda kuma yayi sani ya ƙi yin aiki da shi, to yayi kama da yahudu. Su ne sun sani kuma sun ƙi aiki. Sami'na wa asaina, su ɗabi'a su ce. Kuma in kana so ka san portrait bai Yahudi, ka karanta Qur'ani, karanta Suratul Baqara, ka ga yanda Annabi Musa ya yi gwagwarmaya da uwayensu da canza. Sau nawa suka warware alƙawari daga tseratar da su daga Fir'auna, sun ƙetare gabansu aka hallakar da Fir'auna cikin tekun da sai da aka bugi sanda ya tsage, suka bi suka wuce. Aka mayar da teku bisa Fir'auna ya halaka, suna kallo iri da muzu. Amma suna wucewa suka iske suna bautar gunki, suka ce ya Musa ja'al lana ilaha kama lahum aliha. Ya Annabi Musa, mu ma ka nemo mana wani gunki mu bauta mai kamar yadda wa'annan suke. Eh, Allah akwai hankali cikin wannan. Da haka tarihin su cike yake da mi da sun sa abu kuma su ki su saba musu. Shi yasa yanzu duk wanda ke ɓata lokaci a yi yarjejeniya da Yahudawa na zaman lahiya, ina ɓata kan kuma kansa lokaci. Eh? Duk lokacin da aka yi alkawari da su za su karya shi. Haka ne ɗabi'arsu. Su sun sani amma sun ƙi bi ne. Da haka kai ma in kana da ilimi ko baka aiki da shi, to kai ɗan gidan su Yahudu. Shi yasa yake da wato akwai wa'idi mai tsanani akan wanda ke yin ilimi ko baya aiki da shi. Allah ya buga misali a cikin Qur'ani, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ba mu labari. Hatta wanda za a fara yi ma hukuma mai tsanani, mutum guda uku, akwai wanda ya yi ilimi bai aiki da shi, da wanda ya nuna jarumta a jihadi amma ba da Allah ba, dan dai a gani a ce yana da jarumta, da kuma wanda ya ta kashe dukiya shi ma dan a ce yana da kyauta. Da haka bayan an yi wajibi ne ka yi ilimi kuma wajibi ne ka yi aiki da shi. Da nan ma za ka ga wasu za ce a to tunda in na yi ilimi bai aiki da shi ba ina da tsananin hukuma, to bari in yin ilimi. To ilimin ma wajibi ne. Duk wanda ka bari za a ma hukuma. Shi kafin ka yi aiki dole ka yi ilimin, kuma dole ka yi ilimin dan ana son ka yi aiki. Da haka babu hujjar ka ce ba na yi ba ilimi, dan in dai ilimi in bai aiki ba za a kama. Akwai masu yin wannan hujjar, su ma shaidan na musu huɗu ba. Dole ne ka yi ilimi kuma dole ne ka yi aiki in dai ga harkar addini ce. Yake cewa, ya ce wal amalu nan ne ba. Ya ce wal amalu fil haqiqati huwa thamaratul ilm, faman ne wannan na yi shi. To gaba ta gaba kenan shine ad-da'watu ilayhi. Ko da yake lokaci a sauran lokaci. Ha? Da haka mu gane cewa matsayin ilimi, ilimi na addini wanda muke magana a kai, ilimin sani addini, ilimi ne wanda aka gina akan dalili. Qala Allah, qala Rasul sallallahu alaihi wasallam.
Bai mawalki ba maka dalili. Yanzu wani sai dora ka akan salatul fati, amma babu aya, babu hadisi. Ni zai kama a dalili? Tunda su ma sun san dole su ka dalili, sai su ce a ce ai Shehu Tijjani ya yi kwana 40 bai ci tuwo ko bai ne abu ya kwana 40 da yana wani abu sai ya yi mafarki ko ya ga da mala'ika ko an kame shi a wani takarda ko takardar zinariya. Kuma in kace ina takardar kuma ba a gwada ba, ko suna iya gwada ba, to da shi ne sai a gina addini. Kuma yanzu tun ana cewa ka yarda addini ce, yanzu har aka sai aka kai wani mataki aka ce ka yarda ta yi addini, saboda ta aka yi karanta ta yayi karanta Qur'ani sau ɗaya sau 6,000. Wai yanzu kai sai ka ɗauka kai ke ha alfatu lima ughliqa wal fatu, wanda kusan bayan za a ɗarma arme, ko da kun yi ahli sunna kuna arme, da kun ƙare armoyin ku sai wani ya sa baki ya ce salat ina da fatiha da salatul fati. Duk sun bi kawai su gani suke, amma ba a yi fatiha da salatul fati ko gudu bai. Amma babu fatiha, babu salatul fati a Qur'ani. Mun san akwai fatiha amma babu salatu. Akwai ta hadisi? Babu. Akwai ta littattafan magabata na ƙwarai? Akwai ta a cikin Sahih Bukhari? Akwai ta a littafin Ibn Taymiyyah ko Imam Ahmad ko Imam Malik ko Imam Shafi ko Abu Hanifa? Babu. Akwai ta a littattafan fiqh, risala ko Akhdari ko Iziya ko menene Ishmawi, ha, ko fiqh sunna? Babu. Sai shekarun ga 100 da wani abu su ba ma kai 300 ba aka fito ta, kuma sai ta rushe musulunci gaba ɗaya, inda sun ce ta fi ƙur'ani sau 6,000. Ma'ana duk wanda ba su yi ta ba sun taɗe. Annabi ma bai san ta ba, Abubakar bai san ta ba, Umar bai san salatu ba, Uthman, Imam Malik bai san ta ba, Abu Hanifa bai san ta ba, Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah, duka ba su san me salatu ba. Ibn Taymiyyah, Ibn Hajar, duka ba su san salatu ba. Inda salatu ba shekarun jiya ne aka kawo, amma sai ta rushe addini gaba ɗaya, kuma mutane sai su kama su yi. Yanzu kai da kace ba ta da kyau ma kai ne abun kai daga ina ka mutu. Allah kiyaye. Da haka wajibi mu yi ilimi sannan mu yi aiki da shi. Abu gaba ta gaba shine summa da'watu ilayhi. Ad-da'watu ilayhi gaba ce mai faɗi, ina ga za mu bar ta